Sha'anin rashin tsaro ba aiki ne wanda ya shahi gwamnati ba, aiki ne na dukkan ɗaukacin wanda a cikin wannan tsarin. Ko kai horon kaya ko kai abad, kamar na ce mu kai mu miliyan 200 aƙalla da 50 a Najeriya. Sannan jami'an tsaro mun haɗa dubu duka mun kai miliyan 5 ba, ko na horon kaya ko na soja ko na menene. So in ka ce waɗannan mutum miliyan 5 ka dogara ga su kare mutum miliyan 250, akwai aiki ai. To amma abin da yake shine, ala ayi halin mun sani cewa ɗaya daga cikin exclusive ɗin gwamnati shine cewa kare dukiya, rayuwa da irin jama'a. Wannan shine abin da an ka na farko a cikin tsarin kundin mulkin Najeriya. Saboda haka amma gwamnati ita karan kanta kayan ta ce muku wani abu, dole kowa ana neman riƙa hannun kowa da kowa. Mai laihi ya ji cewa eh, ƙasa ta ce wannan zan bar laihi. Gwamnati kuma ta cewa a mi ainihin matsalar ya za a taimaka, kamar yadda aka yi bayanai za a ce ga inda za a yi. Ita kuma yanar gizo, wannan wata musiba ce wadda ita kuma ta shigo cikin al'umma, wanda da ya kamata a ce mai amfani da domin ci gaba. Amma abubuwan duka gabaki ɗaya sun lalace ta hanyar da a kan kanmu abin ya koma. Ba sarki, ba shugaban ƙasa, ba gwamna, ba ladan, ba liman. Shi wannan tsarin na social media a Najeriya ne kawai za a cewa wai akwai tana da gatan da ba mai cewa komai game da ita. Wannan kuma kuskure ne. America na suka suna da tsari. A Birtaniya suna tana da tsari, a Faransa tana da tsari, a Europe duka ba tana doka. Ƙasashen Laraba tana doka. Amma don me za a ce a Najeriya ba doka?